Kallafa ma kanka abin da Allah da ya halicce ka bai kallafa ma ba. Amma idan abin da Allah ya umarce ka ne, ba a ce mishi zafafawa, sai dai a ce mishi tamassuki, ruku. Ya Yahaya khudhul kitaba bi quwwa, ya kai Yahaya ka riƙe littafi da ƙarfi. To wannan shine tamassuki. Akwai babbancin tashaddudi da tamassuki. Tashaddudi Allah bai aza maka ba, ka aza ma kanka, kamar yadda wasu cikin nasara suka yi makansu haka, suka ce ba za su yi aure ba, za su zauna cikin wurin ibadarsu kawai, bauta kaɗai. Allah ya ce ma katabnaha alaihim, mu ba mu rubuta musu wannan ba, ba shi cikin jerin abin da Isa alaihi salam ya koyar. Amma su sun kirkiro ne domin neman yardan Allah, amma suka kasa tsara dokokin ma, sai shaidan ya sa musu wasu dokoki na saɓo, cewa in suna wannan irin ibada na keɓewa, in suka yi laifi kaza, to su je su yi wani laifin, shi ne zai kankara wancan laifin. Kaga shaidan da ya yi sa wajen da ba su aure, to duk wanda ya je wani laifi, to kafaran shi shine in namiji ne ya nemi wata wacce ta yi laifi cikin mata, sai su zina tsakaninsu. To yanzu ya kafara wancan laifi, yanzu sun dawo daga farko, za su fara daga farko. Wannan zinan da suka yi yanzu ya rusa duk aikinsu na bayan, yanzu za su fara ne daga farko, sun zama sababbin shiga. Shaidan ne ya sa musu wannan, Allah bai sa musu wannan ka'idar ba. To wannan tashaddud kenan. Asali ba a ce ka yi ba, sai kai ka kallafa ma kanka. To amma an ce ka yi, kai iyakan cikin hududin inda aka ce, to wannan tamassuk ake cewa. Amma idan cikin wannan iyakan ne sai ya zamo ya fi ƙarfinka, to shi wannan ma ana hanawa. Kamar yadda Annabi sallama ya ga Fatima tana sallah cikin dare, tana jingino saboda gajiya a tsaye. Annabi sallama ya ce, wannan igiyar da kika ɗaura don kina jingino sauran su, kwance je ki bacci. Allah bai kosawa sai kun kosa. Wato in ba kun gaji ba, Allah ba zai gaji da ba ku lada ba. Ibada wacce take an ce ku yi, to ku yi ta, amma in da gajiya an cire muku wannan. Kada ku yi abin da za ku yi a takure. Ana son ka yi nishaɗi ne cikin ibada, kana bautan Allah cikin nishaɗi. Wannan shine bautan da Allah yake so, ba akan takura ba. To duk wannan yana nuna mana wada'u shay fi mawdi'ihi, aje abu a wurin shi. Dan haka kada mu yi saurin hukunta wasu hadisai in mun ji Annabi sallama yayi kaza, Annabi sallallahu yayi kaza, wannan cikin hikima kenan. Duk daga jikin shi muke koyan hikima, daga jikin shi muke koyan hikima. Aje abu a wurin shi, aje abu a wurin shi. Amma ta yaya za mu gane an aje abu a wurin shi ko ba aje a wurin shi ba? Mutane sun babbanta wurin awo.